Bismillahir Rahmanir Rahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abdulkadir kashi na 9. Tunda Wahida ta lafiya a cikin kujerar motar ko motsin kirki ba ta yi. Ta gefen idanuwan shi yake kallon ta tana goge fuska, ya san kuka take. In yi magana ta amsa ya ji kuka take, tabbas zai watsa mata mari, ya bata dalilin da za ta saka shi a gaba ta yi mishi kuka. Shi yasa bai ce mata komai ba har suka karasa gida. Ita ta fara fita daga motar, tukunna ya fito shi ma. Zagayawa ya ta gefen da take. Cikin sanyinta ta dago da hannu tana mika mishi wallet ɗin shi. Karɓa yana jin shi wani iri. Buɗe wallet ɗin yayi tukunna ya sa hannu yana zaro dukkan hotunan da suke cikinta. Sosai ya matsa duk da Wahida ɗin, ya kamo hannunta ya ware tafin ya saka mata hotunan a ciki. Tukunna ya sa ɗayan hannun shi ya rufe yatsunta akan hotunan. Ya saki hannunta ya juya abin shi. Washe garin rana a kwance wani tun da ya wanka. Karin safe ma bai bi sai wajen 11 na safe. Ko da ya fita ya sallah a masallaci wajen ƙarfe 1, yana dawowa ɗaki ya cire wandon ya mayar da iya gwiwar shi. Kwanciya ya koma yayi. Idan abu ya riga ya wuce baya tunanin shi, baya wannan asarar. Shi yasa bai san dalilin da Nuriya za ta manne mishi cikin kai haka ba. Ko idanuwan shi ya rufe ita yake gani, ta addabe shi ta hana shi sakat. Ya riga da ya faɗa ma kanshi tana da kyau, bai ma kanshi ƙarya ba tun da farko, amma ta ƙi barin shi. Wani in ya gani sai ya rantse da Allah hotonta ya ɗauka ya samu waje ya rataye a cikin kanshi. A hankali ya ja ƙaramin tsaki yana juya kwanciyar shi. Yunwa ya ji ta fara mishi sallama duk da bai karya da wuri ba, saboda shi mutum ne da baya wasa da abinci kwata-kwata. In har bai ci ba to dama hakan ne bai samu ba. Ya miƙe ya sa wani ya kawo mishi ɗin ne yake mishi wahala yau. Lumshe ƙananan idanuwan shi yayi har lokacin Nuriya na manne a cikin kanshi. Bacci ne fara fusgar shi a hankali. Cikin kunnen shi ya ji an turo ƙofa haɗi da yin sallama a hankali. Hamma, muryar da ya tunanin Nazir ne ta daren mishi. Shiru ya bai amsa ba, yana fatan shirin ta sa kowa ya tafi. Hamma ka zo in ji Hajja. Nazir ya faɗi na riƙe ƙofa ko da alamun tsan Abdulkadir ɗin za su tashi. Ba zai tsaya ya sauke su akan shi ba. Kai na ke min ciwo. Abdulkadir ya faɗi ba tare da ya buɗe idanuwan shi ba. Bai san kiran mai Hajjan take mishi ba. Bangaren ta ya san a cike yake da mutane. Ta kuma san ba san hayaniya yake ba za ta fara sakawa a kira shi. Ba kan shi yake ciwo ba, jikin shi ne baya jin daɗin shi. Turo baki Nazir yayi dan sai da Hajja ta balbale shi da faɗa tukunne zo kiran Abdulkadir ɗin. Sai kiran tsa idanuwan shi Abdulkadir yayi. Zan ci ubanka idan na buɗe idanuwa na kana cikin ɗakin nan. Yana jin ƙarar rufe ƙofa ba tare da ya buɗe idanuwan shi ba ya gyara kwance shi na kwantawa akan bayan shi, haɗi da ɗora hannun shi duka biyun akan cikin shi. Bacci ne mai ƙarfi ya ɗauke shi wannan karan duk da yunwar da yake ji. Ba zai ce ga lokacin da ya ɗauka ba. Baccin kuma yau yayi ƙarfin da bai ji turo ƙofar ba, sai bubbuga mishi ƙafa da ya ji ana yi. A tunanin shi Nazir ɗin ne ya sake dawowa, raini ya sa shi har da bubbuga mishi ƙafa wannan karan. Cikin zafin nama ya yi amfani da inda yake jin hannun na bubbuga shi. Ya sa so inda fuskar yake tunanin fuskar Nazir ɗin za ta kasance ya kai mishi wani ɓarin makauniya. Yasir ya faɗi na jin wani yawu da yake tunanin jini ne na tattarowa a cikin bakin shi. Dan amma miƙe Abdulkadir ya same shi. Ba za ka fita ba kenan dan ubanka. Abdulkadir ya faɗi jin guranan da Yassar ɗin yayi. Yana buɗe idanuwan shi haɗi da miƙewa ya soke sa akan Yassar da ke dangwalo mummuke shi yana dubawa. Ware ƙananan idanuwan shi Abdulkadir yayi. Inna lillahi hamma, wallahi na ɗauka Nazir ne. Hannu Yassar ya ɗaga mishi kawai na wucewa ban ɗaki ya kuskure bakin shi. Ya je ya tsaya saitin madubi wajen har ya tara jini daga waje. Buɗe bakin shi yana zara ɗan yatsan shi yana taɓa haƙorin shi na sama da yake ji kamar ya fara girgidi. Sosai ya tattaɓa haƙorin duk da yake tunanin sun fara girgidi. Ya ji suna zaune daram. Dubawa ya sake ya ga babu jini tukunna ya fito daga ban ɗakin. Ya samu waje a gefen gadon ya zauna. Ba zai ƙarya ba ya mako inda ya kamata. Hamma, Abdulkadir ɗin ya faɗa da alamun dariya a fuskar shi, ganin yadda Yassar ɗin ya nutsu. Gabaki ɗaya fuskar shi Yassar yake ji ta ɗauki ɗumi kamar tana zazzaɓi ita kaɗai. Sai da ya tabbatar idan ya magana muryar shi ba za ta yi rawa ba tukunna ya ce, don ubanka ba za ka buɗe idonka ba, da ka cire min haƙuri me za ka faɗa min? Sosai Abdulkadir yake son danne dariya shi amma ya kasa. Sauka daga kan gadon yana miƙewa tsaye sosai yake dariya. Inda Nazir ɗin haka za ka mishi wannan dukan saboda kai baka da tausayi. Dariya Abdulkadir yake yi. Wallahi ban san kai ne ba. Kai Yassar ya jinjina yana yin kwafa kawai. Gabaki ɗaya duk wani ƙarfin gwiwa da ya shigo da shi ya gama sacewa. Ban ɗaki Abdulkadir ya wuce ya wanko fuskar shi ya fito. Nesa da Yassar ɗin ya zauna dan ya san in yanke hukuncin rama dukan shi zai ji jiki. Tukunne ce, menene kake tashi na? Sai da Yassar ya watsa mishi wani irin kallo tukunne ce, Hajji ta ce za ka ɗauki mutanen da za su kai Khadija, sai ka tabbatar ka tattaro su Zara dan kasu ce za su kwana. Dakuna fuska Abdulkadir yi, gaskiya babu inda zan je, bari in kira su Zara ɗin in musu kashedi kawai. Tsare shi da idanuwa Yassar ɗin yayi cikin yanayin da ya sa shi ƙara dakuna fuska yana faɗin, an shiga rayuwata wallahi, an takura ni gaskiya. Kallon shi Yassar ya ci gaba da yi ba tare da ya ce komai ba. Abdulkadir ɗin baya son yana kallon shi haka. Kallon shi Yassar ya ci gaba da yi ba tare da ya ce komai ba. Abdulkadir ɗin baya son yana kallon shi haka. Baya son yana kallon shi kamar yayi wani laifi. Me yasa za a fara cewa ya kai mutane wani waje? Hajiya ta san a gidan nan in ba ita ba sai Abba. Ko yara ba a sakawa ya kai makaranta. Balle zo ya fara ɗiba wasu mutane kamar direba. Ba za ka je ba ka ce Abdulkadir, kai tsaye ba za ka je ba? In ce maka Hajiya ta ce kai abu kana faɗa ba za ka je ba? Don ubanka ba za ka shirye ba? Ba za ka gane girma kake yi ba ko? Yassar ɗin ya faɗi ran shaɓace. Bai san lokacin da Abdulkadir ɗin da ya gyara wannan muguwar ɗabi'a ta rashin ganin kan kowa da gashi ba. Kicin kicin Abdulkadir ɗin yayi da fuska. Ni dai an shiga rayuwata gaskiya. Ya sake maimaitawa ya saka Yassar ɗin faɗin. Yayi kyau. Ya ja kafafun shi yana ɗurawa akan gadon.
Wai shi kira BlackBerry Curve 2 ya zaro daga aljihun shi na ci gaba da daddannawa. Sake da kuna fuska Abdulkadir yana kallon Yassar. Yassar ran shi ne ya ɓaci. Bayan Abba a gidan babu wanda yake ƙoƙarin guje ma fushin shi irin Yassar. Fiye da Hajja, dan ya san ita da wuri take saukowa. Wace unguwa ce? Ya buƙata murya can ƙasan makoshi. Ko inda yake sar bai kalla ba, balantana ya ƙoƙarin kula shi. Hamma kaji, wace unguwa, ƙarfe nawa za a tafi? Shiru Yassar ya sake mishi. Ba na san ina magana ana min shiru, ka sani kuma. Ina tambaye ka kai banza ka ƙyale ni. Yanayin yanda ya magana ya sa Yassar faɗin. Faɗa za ka min Abdulkadir? Kangance idanun shi Abdulkadir ya sake yi. Magana nake maka kai shiru ka ƙyale ni. Kai kawai Yassar ya jinjina. Ya maka kyau. Ya karasa magana na miƙewa ya fice daga ɗakin. Abdulkadir ya bi shi yana faɗin. Kai fa ka ki bani amsa, ban yi fushi na ba maka ɗakin ba, kai ne zaka fita. Hamma, bana son irin haka. Hamma, oke, ya maka kyau. Wucewa Yassar yayi, yana jin ya maka kyau din da Abdulkadir din ya faɗi. Ta sa shi jin son komawa ya sa bilti zani Abdulkadir din. Sai dai alƙawari yayi maka kanshi ba zai biyo Abdulkadir din ba. Dan idan akwai mashi a kusa, tsafta kaicin da zai kunsa maka zai saka soka mishi ba tare da ka sani ba. Idan ya biya ma Abdulkadir zai dake shi sai ya karya shi. Yana kuma da tabbacin duk da ba zai rama bakin shi ba zai shiru ba. Addu'a shirya yayi mishi kamar ko da yaushe. Sai dai ɗauro alwala tukunna ya fita daga ɗakin da nufin zuwa masallaci dan ya ga la'asar ta kusan ƙarasawa. Yana da tabbacin ana gab da kiran sallah. Zara ya kira da ya hango ta taho. Tun jiya yake mamakin girman yarinyar, wai har ta gama sakandare. Yassar ne yake faɗa mishi ta nemi gurbin karatu a jami'ar Bayero da ke Kano ɗin ma, da yake mishi zancen girmanta. Duk da ta tsallake aji uku, kasancewa tana da ƙoƙari sosai. Ta kowa take a hankali ta nufo inda Abdulkadir ɗin yake. Yanga zaki tsaya min? Ya faɗi yana kallanta. Kai ta girgiza mishi da sauri tana faɗin. A'a. Ta ƙarasa inda yake tsaye da sauri. Kallanta Abdulkadir ɗin yayi. Dan kwalin ɗin da ke jikinta ne ta ɗora a saman kanta ba tare da ta ɗaura ba. In dai Zara ce ba za ta taɓa yin abu irin na mutane ba, ya sani. Ko makaranta za ta je, hijab ɗinta in baya hannu lokacin za ka ga tana saka shi. Ki kawo min abinci da ruwa ki kai min ɗaki na abu ɗaya ki. Amsa shi tai tana shirin juyawa Abdulkadir ya ce, ki faɗa musu ni zan dawo da ku daga wajen kai adda. Duk wanda na nema sai ya ji a jikin shi. Ware idanuwa Zahra ta yi gabanta yana faɗuwa kafin ta dakuna fuska. Baki ji ni ba sai na watsa miki mari? Sai ki dakuna fuska ta yi. Da gaskiya Hajja take ba za su kwana ba din? Bayan adda kadi din da kanta ta ce musu za su kwana tun kafin bikin. Zan faɗa musu, Zahra ta amsa tana wucewa. Yana kallon ta ta sha kwana. Ina wai bai tambaye ta wace unguwa ko kuma ƙarfe nawa ba. Bin bayan ta yi tunda ta riga da ta sha kwana. Ko kwala mata kiraye ba lallai ta ji shi ba. Gashi yau baya jin hayaniya kwata-kwata. Zahra kuwa tana shan kwana ta ci karo da Amatullah. Kin san Hajjiya ta sa komanda ne zai kai mu? Dafe ƙirji Amatullah ta yi, ki ce mun wasa kike. Haba dai komanda. Ina ce mai zidi za mu bi. Kai Zahra ta girgiza mu Amatullah din. Yanzu yin magana da kanshi, wai kar ma mu bari ya neme mu idan an kai ta din. Buga kafafuwa Amatullah ta yi cike da rashin jin daɗi. Allah dai ya haɗa mu da jarabu da kwai. Turo baki Amatullah ta yi tana faɗin, ai gara jarabu da kwai akan Hamma a. Haɗiye magana ta yi ganin Abdulkadir ɗin tsaye ya duro musu kamar mikiya. Yanda ya tsare ta da idanuwa ya tabbatar mata da magana yake son ta karasa. Wani abu ta ji ya tsaya mata auya ta haɗiye a dabarce ta ce, Hamma, Hamma, Hamma Aminu. Zara da yanayin Amatullah ɗin ya tabbatar mata da Abdulkadir ne ya karaso wajen. Ya sa ta juyawa ta kuma matsa kamar za ta haɗe da bangon wajen. Da yanayin fuskar shi ya tabbatar mata da ya ji ta. Yaushe Aminu ya zama hammanki? Abdulkadir ya faɗi na tsare su da idanuwa. Alamun motsi su biyun suka kwasa da gudu. Kai ya girgiza murmushi na ƙwace mishi. Jarabu da kwai. Ya maimaita cikin zuciyar shi wani murmushi mai sauti na ƙwace mishi. Sai na ci uban yaron nan Allah. Yayi magana a fili na juyawa. Masallaci ya fita abin shi. San da ya dawo hanjin shi handar kewa suke waje ɗaya. Ɗakin shi nufa kai tsaye yana tunanin ganin abinci bai ga komai ba. Tabbas ya zane jikin Zahara. Fita yake shirin ya ji an kwankwasa ƙofa haɗi da sallama cikin sanyi mai da ya tabbatar mishi da Wahida ce. Shigo, ya faɗi. Da ƙafa ta tura ƙofa saboda farantin da yake hannunta, tukunna ta shiga ɗakin. Zahra ta same ta tace mata komanda ya ce ta kai mishi abinci. Hakan yi mata daɗi, tun safe take jin ganin shi. Ta fito ya fa ƙirga amma bata ga kicin shi ba. Ba ta son fito da hotunan da ya bata jiya daga inda ta adana su, saboda gidan cike yake da mutane. Farantin da ajiye a ƙasa tana mayar da hannu ɗaya baya kamar mai ɓoye wani abu. Ina wuni, ta gaishe da shi. Lafiya, ya amsa a taƙaice yana jan farantin gaban shi. Akwai wani shinkafa ban saka maka ba saboda na san baka ci. Da mamaki Abdulkadir ya dago yana sauƙi mata ƙananan idanuwan shi. Baya tunanin ko Hajiya ta san baya cin wainar shinkafa. Dan da bakin shi bai taɓa ciwo kowa yana cin abu kaza ko baya ci ba. Idan ya je duba ya ga ita ake yi, ficewa yake nemi wani abu daban ya ci. Ganin kallon da yake mata yasa ta jin zuciyarta na bugawa. Tana mamakin yadda idanuwan shi ke birkita mata lissafi da kankantar su. Ban taɓa ganin ka ci ba, idan ka shigo an yi baka ɗiba fita kake. Wahida ta yi mishi bayani. Idanuwan shi ya ɗauke daga kanta, yana jin jikin shi ya ɗauki ɗumi na daban. Abu ne da bai taɓa tunanin wani damuwar da zai kula ba. Plate ɗin shinkafa da miya har da lettuce da zubo mishi ya ɗago yana ɗora shi akan cinyar shi. Yadda yake motsa abincin a natsa take bi da kallo, kafin ya ɗiba abincin yana fara miƙa shi bakin shi. Idanun Tauhida ta ɗauke daga kanshi, ta ɗan sa hannu ta dafe ƙirjinta da yake dukan uku uku. Passport ɗinta ne da ta gama bincika duk wasu da take da su, ta ɗauko wanda take tunanin ta yi kyau a ciki take riƙe da shi a hannunta. Tun jiya da ta yi tunanin ta bashi ya zo mata zuciya, zuciyarta take dukan uku uku da tunanin abin da zai biyo baya. Ta san babban cikinsa ba zai wuce ta sha mari ya ce ta rena shi ba. Amma son ya tafi da wani abu da nata ne ya fi ƙarfin duk wani tunani da take yi. Yanda ya bar mata wani abu nashi, duk da ko bai yi ba ta san zai kasance manna a zuciyarta har ya dawo. Haka take so ko yaya ne ita ma ya tuna da ita. Ta gama tattaro ƙarfin gwiwarta, amma ganin shi da ta yi tuna mata a ƙasan komai akwai tsoron shi a shimfiɗe.
Kalle-kalle take cikin ɗakin, a durowa ɗin gefen gadon ta hango wallet ɗin shi, ƙarasawa ta yi wajen ta zauna. Sai a lokacin Abdulkadir ya ɗauke idanun shi daga kan abincin da yake ci ya kalle ta. Ganin wallet ɗin shi a hannunta ta buɗe. Kin ban ajiya ne? Ya buƙata yana tsare ta da idanuwa. Tunda ta shigo yake tunanin ta ƙara haske. Sai lokacin ya kula da lace ɗin ta fari ne da ratsin ja, ko stones ɗin jikinsa ne ja ba zai tantance ba. Shi ya ƙara fito da haskenta da ya mishi yawa a ido. Kai Wahida ta girgiza mishi, zuciyarta take ji ta dawo wuyanta. Idanun shi ya ɗauke daga kanta yana cigaba da cin abincin shi. Hakan ya bata damar saka mishi hoton cikin ƙaramin wajen da za ta iya ajiye hoto. Tukunna ta ɓalle wallet ɗin ta ajiye mishi a inda ta ganta. Sosai zuciyarta take dukawa har wani zazzaɓin faɗuwar gaba take ji a jikinta. Ga zufa da hannunta da tafukanta suke yi. Miƙewa ta yi. Ina za ki je? Abdulkadir ya tambaya. Bai jira amsar ta bai dora da. Ki jira in gama ki tafi da kwanonin. Kuma Wahida ta zauna idanuwan ta kafa a kansa. Shirin da Abdulkadir ya ji ya mishi yawa, hakan ya sa shi kallanta da kanta a ƙasa yake. Wahida ya kira ta cike da alamun tambaya. Ta dago tana sauke mishi manyan idanuwan da yake da yakinin za a cire hudun nashi a ciki har a samu ragowa. Har mamakin yadda za a ce idanuwan mutum ne da wannan girman yake. Yana son ganin tsoron shi cikin su saboda girman da suka kare mishi. Lafiya ki? Ya tambaya. Tambayar shi kanshi tana bashi mamaki. Haka kawai yana son jin tana lafiya da bata mishi surutun ta yau. Kai Wahida ta iya daga mishi. Yanda ya kira sunanta yasa har lokacin zuciyarta dokawa take har cikin kunnuwanta. Numfashi ya sauke, ita kaɗai take amsa mishi magana haka. Surutun nata yake son ji, tana amsa mishi magana da kai. Abincin shi ya karasa ci, ya ɗauki robar ruwan daga kan farantin ya ɗago da shi ya mika ma Wahida da ta miƙe tsaye. Gara ta fita, kan shi yake jin ya mishi nauyi yau ɗin nan. Nuriya ta ki ficewa daga cikin shi, ba zai ƙara tunanin ko lafiyar Wahida kalau shi yasa take mai shiru-shiru ba. Tsaye yake jikin mota Abba yana jiran wanda zai kai din su fito. An ce mai sharaɗa ne, ya gane ta wajen dan akwai abokin shi a gurin unguwar. Wahida ya hango tana takowa inda yake. Tafiyar da yake kallo kuma ba ta son ta ƙasar da kyau kar ta tsage ta rufta da ita. Hijab ce mai hannu a jikinta har ƙasa. Yana son hijab, dan matar shi ba za ta saka mayafi ta fita wani katon banza yana kallon ta ba. Kwalliyarta a cikin gida za ta yi iya idanuwan shi. Kalar hijab ɗin ruwan ƙasa mai cizawa. A ran shi yake tunanin ko Wahida bata san tana da haske ba ne. Duk kayan da za ta sa ƙara mata haske suke suna saka ta shigar mishi ido. Yana son mace mai duhu, kamar Nuriya. Wata murya cikin kanshi ta furta mishi tana saka shi sauke numfashi. Duk da ba ƙarya ya faɗi ba, yanayin kalar Nuriya haka yake son macen shi ta kasance. Har yanayin jikinta da komai nata. Murya ta sake faɗa mishi tana saka shi girgiza kai. Kamar yana son faɗa mata kar ta yi masa haka shi da ita, kar ta ja masa raini. Ƙarasuwa Wahida ta tana faɗin, Hamma baka shirya ba, yanzu fa za a tafi, dangin sa angon har sun zo. Sosai ya ji daɗin saukar muryarta da ta katse mishi tunanin da yake da tabbacin babu abin da zai ja mishi sai rainin da ya fi tsana a rayuwar shi. Kafin maganganun Wahida din suka saukan mishi, suka saka shi kallon ta cikin da rashin fahimta. Wani irin shiri? Dan kallon shi Wahida ta tana rausayar da kai. Ta gan shi da wando iya gwiwa sai riga blue mai haske da ta yi mishi kyau na ban mamaki a idanuwanta. Amma duka cikin abokan ango da suka zo da motoci da kuma 'yan gidan nasu da za su ta yi hidimar ɗaukar amarya manyan kaya ne a jikinsu. Baka sa kaya ba, ta faɗi tana saka shi kankance mata idanuwan shi. Haka ya sare mishi maganar sake kaya da zai fito, ita ma ta zo tana mishi yanzu. Tsirara kika gani? Me yasa kayan da suke jikina? Me yasa ba zan je da wannan din ba? Su ba kaya ba ne? Kallon shi Wahida take yanda ya kankance ido yana mata masifa kamar jiran ta yake dama. Ita ba da tunanin komai ta mishi magana ba. Idanuwanta ta ji sun cika da hawaye, ba tare da tunanin komai ba ta sake cewa, Allah ya baka haƙuri. Wani murmushi Abdulkadir yayi mai sautin da ke fasara ya kasa yadda shi Wahida ta ce ma Allah ya baka haƙuri. Duk da bai jire ni a muryarta ba, bakan magana ce ta faɗa mishi saboda yana magana mai tsayi da ita. Bakan magana zaki faɗa min saboda kin ga haƙuri na? Maganar da nake da ke ta sa zaki fara raina ni ko? Hawayen da take tarbewa ne suka zubo. Yana ƙara harzuka Abdulkadir din saboda baya son kuka mara dalili. Idan zaka saka shi gaba kana mishi kuka, gara ya tabbatar ya baka dalili mai ƙarfi na yin kukan. Mene miki? Kai Wahida ta girgiza mishi hawayen da na sake zuba. Faɗan shi take ji har ƙasan zuciyarta. Inda ta san zai mata faɗa ba za ta so mai mishi maganar kayan da ya saba. Raini ne ya sake min kuka? Abdulkadir ya sake tambaya na tsare ta da ƙananan idanuwan shi kafin ya ja tsaki yana wucewa ya nufi ɓangaren su. Kayan da Star din ya fito mishi da shi dan ya saka yaki, ya ɗauka haɗi da jan wani ɗan ƙaramin tsaki. Dan bai san dalilin da yasa shi yake sake kayan jikin shi ba, tunda bai ga abin da suka yi ba. Ko motsi Wahida ba ta yi ba daga inda ya batta. Hannu take sakawa tana share ƙwallo da ta daina zuban mata har lokacin. Fuskarta ta yi wani irin ja abinka da farar fata. A nan Nuriya da tun jiya da suka dawo ta kwanta ba tare da ta ce mata komai ba ta same ta. Tunda aka fara hidima a gidan su Wahida din take kwana. Duk da ko babu hidima tana kwana wasu lokutan. Kusan rabi da kwata na rayuwarta tare da su take yin ta a gidan. Yau da safe da ta tashi ma bata kula Wahida din ba saboda haushinta take ji. Haushin kowa da komai take ji. Da ta ishe ta ce mata ta yi kanta ke mata ciwo, har da bata paracetamol ɗin renin hankali. Ke kuma lafiya? Me aka yi miki? Nuriya ta tambaya tana taɓe baki. Hannu Wahida ta sa tana share kwallonta, muryar ta Adisha ta ce, Hamma Abdulkadir ne ya sauke min faɗan shi. Dariya Nuriya ta yi saboda har ranta ta ji daɗi. Abdulkadir ɗin ya tabbatar mata da Wahida kamar kowa ce a wajen shi. Babu wata kulawa ta musamman da take samu. Abin dariya ya baki ko? Wahida ta faɗi tana hararar Nuriyan da ta sake mata dariya tana riƙo Wahida ɗin, haɗi da ɗora kanta kan kafaɗar Wahidar. Sorry ƙawata, halin Hamma wanne ne baki sani ba. Jinjina kai Wahida ta yi, ta san shi fiye da zaton kowa. Faɗan shi ne ba za ta taɓa sabawa da shi ba. Duk da take da tsoron duka gare da ke ta da ya mata faɗan nan nashi mai tsayawa a rai. Na sani Nuriya, bana son faɗan shi ne kawai. Taɓe baki Nuriya ta yi, ni dai mu je. Ta ƙarasa tana kama hannun Wahida ɗin don su samu mota.
Cikin abokan ango wani ya leƙo kai na Nuriya murmushi. Ya za ku wuce direban naku? Ya faɗi yana ɗan ɗaga mata gida. Dariya Nuriya ta yi ganin bai ko kalli inda Wahida take ba. Murfin motar za ta buɗe don ta shiga kamar daga sama ta ji an ce, "Ina za ki je?" Juyawa ta yi zuciya tana dawowa makoshinta. Kamshin turaren shi na cika mata hanci. Shadda jikin shi ta yi matuƙar amsar shi. Jikin ta hauni bari yake. Kafin ta kula da idanuwan shi tsaye suke kan Wahida. Wani tukuki ta ji ya taso daga ɗan yatsan kafa ta yana samun mazauni a saman makoshinta. Yana fitowa bai ganta wajen motar ba, hijab ɗinta ya hango, ran shi a ɓace yake har lokacin. Bai ma san waye ce ta bar wajen ba. Na ce ki bar wajen ne? Ya tambaya. Kai Wahida ta girgiza mishi. Kalar faɗin da yake ji yau na bata mamaki. Tunda dama ba shi ya kira ta ba, ita ta same shi a wajen. Yanda ya kafe ta da ido ya sa ta wucewa ta gaban shi kamar ƙwai ya fashe mata. Wani kallo ya watsa mata, makullin motar da ke hannun shi na tsubucewa ya faɗi. Kafin ya yunkura Nuriya ta tsugunna ta ɗauko mishi, tana sauke idanuwanta a cikin nashi. Wani irin abu ya tsirga mishi da ya sa gashin da ke bayan wuyan shi miƙewa. Hannu ya miƙa mata ta saka mishi makullin a ciki. Yana duk wani ƙoƙari da zai iya kar ya riƙe hannunta ya jujjuya shi ga kunshinta da kyau. Idan akwai abin da yake ƙara burge shi bai wuce ƙunshi ba. Ko bai san yarinya bai ga hannuwanta ɗauke da ƙunshi sai ya sake kallo, musamman na Nuriya da yake baki da ja. Gashi ƴan yatsun nata jalalle ya kama. Wani abu ya haɗiye da kyar yana tsintar kanshi da faɗin, waye miki ƙunshi? Murmushi Nuriya ta yi saboda shine karo na farko da ya mata magana da ba amsa gaisuwa ba ce. Banda jiya da ya ce ta rufe mishi ƙofa. Wata mata ce, ta amsa tana saka shi warware idanuwan shi don ya tabbatar a waje yayi maganar. Kai ya ɗan ɗaga mata yana juyawa. Takun tafiyar da yake ji ya tabbatar mishi da Nuriya na biye da shi. Zuciyar shi dokawa take sosai, ga tsiga jikin shi da yake ji tana miƙewa. Baya son ya juya ya sake faɗin wata magana da bai niyya ba, shi yasa ya ƙyale ta. A tsaye wajen mota ya samu Wahida. Zagayawa ya buɗe motar ya shiga. Wannan karin bai ce Wahida ta shigo ba, da kanta ta buɗe ƙofar ta shiga. Bata kula da hararar da Nuriya ta watsa mata ba, don ita ta so ta shiga gaban motar. Babu yadda za ta yi haka ta buɗe bayan ta shiga, duk da gabanta na faɗuwa kai ya kore ta. Bai ce mata komai ba, zuciyar ta hawo tsallan murna take, murmushi ya ki barin fuskar ta har lokacin. Dan tashi Abdulkadir yayi, yana saka hannu a aljihu ya ciro links ɗin da ke cikin aljihun tukunna ya zauna. Wahida ya mika wa links ɗin. Bata ce komai ba ta karɓa tana gyara zamanta don ta saka mishi a hannun da ya miko mata ɗin. Cikin yanayin da ya sa murmushin da Nuriya take ya bace bat daga fuskarta. Kallon shi take har Wahida ɗin ta ɗaura mishi link ɗin. Idan yana mika mata ɗayan hannun shi. Saka mishi ta tukunna ta gyara zamanta ba tare ta ce mishi komai ba. Links ne kawai, ke ma dan ba zai yiwu baki ba ne ki saka mishi shi yasa ya bata. Nuriya take faɗa makanta, duk da wata murya na faɗa mata, ita ma ɗin ai ba kanwar shi bace, babu abin da ta haɗa da shi, agwala gidansu ce. A karo na farko ta ji da ma Wahida ta zuwa kanwa Abdulkadir ɗin dan haka zai fi mata, saboda babu wani chance na soyayya tsakanin su. Kirjin da take jin yana mata zafi da abin da take ji, kishi ne na fita hankali. Ta san Abdulkadir ya mata nisan da ba zai misalta ba, shi yasa duk kyan da yake mata da yanda yake sak da zaɓin mijin da take burin samu, bata taɓa daga burinta akan shi ba. Haka take so ya Wahida nisa, ko kaɗan ba ta son wani kusanci da ya bambanta da wanda yake nunawa tsakanin shi da kowa. Idan ba za ta same shi ba, Wahida ɗin ma ba za ta same shi ba. Abdulkadir ko kowa yake da yanda komai na jikin shi yake son juyawa ya sake kallon Nuriya. Kafin kanwa Abu ta buɗe motar tana faɗin, Abdulkadir, da mai amfani da ita ya juyo. Anti ina wuni? Dan ware idanuwa Anti Maryama ta yi, duk da ta ga Abdulkadir ɗin ya girma, tana tunanin hankali ne zo mishi har yau ta samu arzikin gaisuwa. Lalle Abdulkadir an girma, ta faɗi tana saka shi daƙuna fuskar shi, irin abin da baya so kenan. Sai ya gaishe da mata sai ta dinga nuna maka kamar an haife ka a gabanta. Ko Hajiya da ta haife shi baya son tana ce mishi yaro a gaban ƙannen shi. Nuriya ya kalla, ya sa ta sauke idanuwan shi akan shi babu shiri. Juyawa yana gyara zaman shi. Anta Hafsa ce ta shigo ita ma, yana jin motar ta yi ƙasa saboda nauyin da suka yi mata. Ta yadda motar Abdulkadir yayi. Ka tsaya Hajiya Hassana ta ƙaraso ga ta can ta taho. Anti ta faɗi ta sa Abdulkadir faɗin. In ba saman motar za ta shiga ba nan da ya cika. Abdulkadir ya ce yana yin baya da motar. Ganin da gaske tafiyar zai yi sa Anta Hafsa ta rufo mishi motar. Mutum nawa suke zama a baya? Ka jira ta zo Abdulkadir. Dakuna fuska yana faɗin gaskiya ta shiga wata motar. Baki je inda motar ta yi ƙasa ba da kika shigo, in ba so ke muna tafiya muna gurzar titi ba. Buɗe baki Anta Hafsat ta yi cike da mamaki. Ka ci uwarka Abdulkadir, kana ji na? Daguna fuska Abdulkadir yayi. Ina shirin yin magana Wahida ta ce hamma. Yadda ta yi magana cike da roƙo ya sa shararta cike da alƙawarin sauke mata wata masifar. Bata damu ba inda zai yi shiru. Ba ta so sa'an ta Hafsat ta ce ya mata rashin kunya. Kuma ta san idan magana ta yi tsayi ba iya rashin kunya zai tsaya ba. Abdulkadir zai iya fita ya bar su a mota ko su su fita su bar shi a ciki. Ba ta son hakan ta faru. Nuriya da ke gefe tana kallon su ta taɓe baki. Allah ya miki bakin shishigi, ta faɗi a ranta. Kuma menene din bata ga matsalar Wahida ba. Tunda dai sa'an ta Hafsat jinin shi ne ita kuma bare ce. Amma jiyan da ta yi mishi magana kamar tana da wani muhimmanci a wajen shi. Tun sa'an ta Hafsat tana mita har suka yi shiru, saboda rediyon da Abdulkadir ya kunna yana ƙure maganar. Ba su ce ya kashe ba, tunda babu wanda in har yana zuwa gidan bai san halin Abdulkadir ba. A haka suka isa gidan Adda Khadija din, da duk da ba babba ne yanayin ginin yayi ma Abdulkadir kyau. A cikin mota ya zauna bayan ya faɗa ma Wahida in ta shiga cikin gidan ta ce masu Zara su fito su tafi. Alhamdulillah, to yan tsakar gida. A nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 10. Tafiya sannu sannu kwana nesa, labari ya fi miƙa. Ku ci gaba da bina sannu a hankali har mu nutsa cikin labarin. Kada ku gajiya, ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment ra'ayoyinku, tambaya cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.